Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, muna tsaka da tattauna ne tare da Hauwa Liman, wato ƙwararre 'yar kasuwan nan mai kamfanin Africa Abaya, wanda take mana bayanin akan wanda ma suke son su fara kasuwanci ko kuma wanda ma suke cikin kasuwanci, irin hanyoyin da za su bi domin kasuwancin nasu ya tsaya da kafa daidai. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Hajiya Hauwa, barkanki da dawowa a karo na biyu.
Barka ka dai, Naomi.
Na'am, to akwai wani babban matsala da ki ga musamman a 'yan kasuwa sukan fuskanta, musamman kamar wanda suka fara kasuwanci daga shekara 1 zuwa 2 zuwa 3 haka, wanda baya ɗorewa haka kamar sosai. Daga sun fara shekara 1 2 sai ki ga kamar kasuwancin ya durƙushe, wanda ma kusan ana cewa ma abin ya zama kamar trend. Za a ce idan ka fara kasuwanci, idan ba bai rushe daga shekara 1 zuwa 2 ba, to kai ba ƙwararren ɗan kasuwa ba ne. Shin me yake jawowa, kuma wani irin shawarwari zaki iya ba irin wannan mutanen?
Ok, to na gode ƙwarai Naomi da wannan dama da kuka bani. Kamar yadda ɗazu nake bayani, nake cewa abubuwan matsalolin suna da yawa ko dalilan suna da yawa da yasa hakan take faruwa. Amma yawanci ni a nawa ilimin da na yi daga sanda na fara nawa kasuwancin zuwa yanzu, matsalolin da na iya identifying ko na iya lura da su ba za su wuce kamar biyar zuwa haka ba. Kin ga na ɗaya da kwai rashin ilimin yadda ake tafi da kasuwancin. Kin ga abin da manya da iyaye za mu ce ko kunne ya girmi kaka da muke ji ake cewa ita kasuwa sirri ce. Sai ka san yadda, dan tunanin kawai kaga ana abincin siyarwa ko kaga ana ɗinki ko kaga ana harkar fata, takalmin fata, ka ce kai ma za ka fara.
Kai ma ka ce za ka faɗa.
Kawai kai tsaye ka je ka zuba kuɗi ciki ka fara. Ba yanda za a yi in ba ka ci sa'a ba abun nan ya tafi yanda ya kamata. Sai ka zauna ka karanci ya ake tafi da harkar nan. Kai za ka yi ka ga baka saida ba, wani ko da yayi ka ga ya siyar, baka san ta hanyar da ya bi ba.
Ya saida.
So kin ga yana da kyau mutum, kamar yadda ɗazu na fara bayani, idan harkar tela za ka fara, shagon ɗinki kike so ki fara, yana da matuƙar muhimmanci ki san yadda ake ɗinkin nan. Saboda kamar har kullum yadda nake nuna wa jama'a, idan baki sani ba, baki san yadi nawa ke rigan mace ba, baki san yadi zare nawa zai yi ba, baki san accessories nawa zai yi ba. Kin ga kin yi buɗe ma wasu kasuwanci ne kawai. Teloli za su faki idon ki su yi abin da bai kamata ba, ko su ringa zagaye baya su karɓi ɗinkunan jama'a ba tare da kin sani ba.
Sosai, sosai.
To amma me idan kika san yadi nawa zai yi, kin ba da kaza, kin zo kin ga kaza, kin san yadda aka yi kenan.
Na'am.
So kin ga yawanci wasu mu ba su da haƙurin su je su zauna a gurin wasu su koya su ga yanda ake yi. Idan ba za ki iya wannan ba, ki je makaranta ki biya inda ake koya ki koya. Kin ga kin san yanda ake yi kenan, ba za a miki wuru-wuru ba idan kin buɗe kasuwanci.
Saboda ka je ka koya ne.
Sannan na biyu, eh, matsala ta biyu kuma ita ce rashin financial knowledge, kamar ake cewa tattali, ilimin tattalin kuɗin da ake samu a kasuwancin. Yawancin mu zaki ga matasa yanzu in sun fara kasuwanci, zaki ga account ɗaya ne ake amfani da shi. Business ɗin gabaki ɗaya ba shi da account. So in ma an yi ciniki a cikin account, personal account ɗin da mutum ke da shi, a nan cinikin ke shiga. Mu ɗauka cewa wai mu ne farko a cikin harkan nan. A'a, ni da na zo ina ɗinki ai da teloli da yawa. Amma me innovation ɗin da na kawo, sai na ci to abaya mai atamfa zan yi. Kin ga ai wannan ɗinki ne, amma me na ƙirƙiri wani abu sabo.
Wani sabon salo.
So har kullum idan abincin ma zaki, idan make up ne zaki yi, idan takalmi zaki saida, idan jaka zaki saida, wani abu ne sabo, wani ƙirƙira, wani innovation da zaki kawo wanda zai janyo hankalin mutane.
Na'am. Da za ka kawo.
Ba za su je maybe a ce Aisha na saidawa, Maryam na saidawa, Fatima na saidawa, duka unguwar ku ɗaya. So me za ki yi wanda zai janyo mutane hankalinsu ya karkata zuwa siyan naki?
Eh, akwai matsaloli gaskiya da dama wanda lokaci ba zai ba mu dama ba, amma yanzu mu kalli a duba da cewa ke ce mace ta farko musamman a nan arewacin Najeriya wanda aka ba lambar yabo a wato Lagos kenan, wanda muke muna taya ki murna. Ya kika ji a wannan lokacin da aka baki wannan lambar yabon?
Eh, gaskiya na yi alfahari matuƙa sosai, na yi farin ciki matuƙa, kuma ya nuna min cewa duk abin da kake yi duniya tana kallo. Zai zama na cewa kai a gefe ɗaya kake kana abinka, gaskiya ya ƙara min ƙwarin gwiwa matuƙa.
Sosai.
Har kullum idan maybe ko ina samun wani drawback ko setback ko kuma wani abu wanda maybe zai ɗan karya min gwiwa, a'a, idan na tuna wannan lambar yabo da wasu awards haka da yawa da na sassamu wannan abun, idan kuma na fuskanci yanda matasa maybe ko mu haɗu da su a yanayin ko tafiya ko a yanayin ziyartar wani guri, a ce a Africa Abaya na ga shirin ki guri kaza ya zaburar da ni, ya bani ƙwarin gwiwa in ci gaba da nima neman hanyoyin da zan tallafa ma kaina in gina al'umma. To wannan abun gaskiya yana ƙara min ƙwarin gwiwa. Ina gode wa Allah da ya bani dama nake wannan aiki da nake yi, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Hajiya, saboda yanayin lokaci akwai tambayoyi da dama da muke son mu miki, amma kafin ki tafi, akwai banda shi wannan koyar da sana'o'in da kike yi, a ina kike samu kaman idea, tunda akwai sana'o'i da dama da kike koyarwa? Shin gaba ɗaya kin je kin koya ne, ko kuma kawai idan kika je, kamar yadda kike magana kika ce Google is your friend, kusan komai zaka iya Google din shi ka samu? A ina kika samu irin wannan ideas din? Yau a cikin koyar da sabulu, gobe kin koyar da ɗinki, jibi kin koyar da kaza. A ina kike samu irin wannan ideas din?
Okay, to magana ta gaskiya, most of abubuwan da ni nake koya, wasu su a tarurruka da nake halarta ne. Kin ga, as much as possible abun da nake gaya wa matasa, da akwai damammaki a duniya, amma me mu mun yi restricting ɗin kanmu. To ni lillahi wa rasuli, abin da nake cewa matasa, idan har na hau yanar gizo ina neman dama ce da za ta amfani ni, ta amfani al'umma na. Zan baki misali kaman conference da wani conference da na halarta a garin London a shekara ta 2018. Conference ne na haɗakar ƙungiyoyin renon Ingila da ake cewa Commonwealth. Kin ga taro ne na mata da matasa. To a gurin irin waɗannan tarurrukan ana koyar da dabaru kala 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 kala. Wanda to idan na halarci irin waɗannan tarurrukan, yanzu ma kin ga da wani da za a yi a Ghana. So da kwai su da yawa, wani zaki ga sponsored ne, an ɗauki nauyinka ne ga baki ɗaya. Wani kuma ba a ɗauki nauyinka ba ne, kai zaka ɗauki nauyin kanka.
Da kanka.
So ire-iren waɗannan damammakin ina samun su da yawa, wanda idan na amfani da su, ni ma na je na ƙaru, aka koya min abubuwa, sai in dawo.
Ke ma sai ki zo ki koyar wa wasu.
Sai in zo in ga to mu koyar da matasa. Sannan kuma ina partnering sosai da jama'a. Kamar ni kin ga, okay, bana koyar da, ban iya yadda ake haɗa sabulu ba misali. Wata na san sana'anta kenan. To sai mu shirya taro, sai mu kira mai yin abinci, mu kira mai koyar da sabulu, mu kira mai yin makeup, dukansu sai mu tara su a guri ɗaya. Kowa sai ya baje tashi fasahar. To kin ga a haka an haɗa kai da an haɗa, me ake cewa, an haɗa gwiwa, an taimaki al'umma ga baki ɗaya.
Ƙarfi da ƙarfe duk an haɗa.
Sannan kuma kamar yadda kika faɗa ɗin nan, Google is your best friend. In taro ne zan yi, in abu ne zan yi, zan shirya wani abu, bani da idea ɗin yadda ake yi, da na yi googling zan samu bayani.
Za ka samu.
Sai in zauna in tace, in tace, in ga wanne ne zai tafi da daidai da taron da za mu shirya da horon da za mu ba wa matasa, sai mu ɗauke shi, sai mu je mu faɗaɗa shi, sai mu kuma bincika wajen masana. Muna da ɗan brief idea, sai kuma mu je gurin masana wanda suka san abin, sai su mana fashin baƙi.
Su ƙara knowledge a kai.
Sai ya zamana cewa mun zo mun tsara abu wanda ya zamana al'umma ta amfana ga baki ɗaya.
To Hajiya Hauwa, mun gode ƙwarai da gaske da lokacin ki da kika ba mu. Muna da tambayoyi da dama, amma lokaci gaskiya ɗaga mana hannu a daidai wannan lokaci. A nan za mu baki da za mu datse gaskiya shirin saboda yanayin lokaci. Na'am, da fatan idan muka ƙara gayyata ki wata rana za ki ƙara zuwa.
Na gode ƙwarai. Anytime insha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske, amma kuma na ɗauka za ki sa Africa Abaya ɗin da in gani ai, tunda din da aka je ya kamata a ce an ganka da level ɗin.
Insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Ai wancan shirin da kuka yi da ni daga baya, insha Allah, wanda kuka yi da baya daga ni, Africa bayan ce na saka to yanzu saboda short notice.
Eh, gaskiya ne. To mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo, duka-duka yadda hiranmu ta kasance kenan tare da ƙwararriyar kasuwan nan, wato Hauwa Liman, wanda aka fi sani da Africa Abaya. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan shawarwarin da ta bayar, musamman ga wanda suke son su fara sana'a ko kuma suke cikin wannan sana'a, amma za su ɗauka su yi amfani da su. Da wannan za mu je don hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Gari ya waye.